Alhamdulillah, mai fama da kogo na baki, wanda yake fama da kogon baki da kuma warin baki, sannan kuma wanda yake ɗauke da wani sinadari wanda enzymes na bakinsa baya ba shi damar fitar da numfashi, wanda yake fitar da launin ƙamshi, yake fita da wari. Mun sama muku da ingantaccen maganin warin baki, gwadajjen maganin warin baki, yardajjen maganin warin baki da yardar Allah, wanda yake fitar duk wani virus da yake baki, wanda yake illata duk wani virus da yake baki. Wannan cuta ta warin baki tana sakowa ne wato daga skulls kanka, inda amosanin ka yake tattarowa ya dawo baki. In ya tashi zai kama bakin, a inda namiji wani lokacin zai dinga ganin jini yayin da yake brush, ko kuma in ya tashi ya ji bakinsa babu daɗi, in ya zub da yawu, yawun ya dinga fidda wani launi na wari, ko kuma in abinci ya makale mai a kogon bakin nasa, kogon in abincin ya fito ya dinga yin ɗoyi. Wannan yana da alaƙa ga namiji yana da amosanin baki, wanda wannan amosani in ba a ɗauki mataki ba iya sauka ƙasa, zai shafi azzakari ne, ko kuma ya shafi duk wata gaba wadda take jikin ɗa namiji, musamman azzakari. Yana hana biyan buƙata tsakanin miji da mace, a inda in ka je biyan buƙatar zaka dinga gaggawa inzali, da ka hau zaka sauka, ma'ana baka cikakken minti 30 ko sama da haka. Sannan kuma wannan al'amari na amosani yana kankance azzakari da kuma feso da wasu ƙananan kuraje. Ka yi ƙoƙari ka kau da wannan lalura ta amosanin baki domin ka zama ingarman ɗa namiji. Gwadajjen magani ne, yardajjen magani ne, muna raba shi cikin Najeriya da kuma wajen Najeriya da yardar Allah. Domin neman ƙarin bayani za a iya neman ma a wannan namba kamar haka: 081 38 21 12 86. Alhamdulillah.